Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Duk Inda Ta Faɗi na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Assalamu alaikum. Ta bawa ce ta sallama gidan mai shanu kanta ɗauke da kullun kaya. Gaje da ke zaune kan kujera 'yar tsuguno ta rabka uban tagumi ta amsa da wa alaikumus salam. Ta bawa ta ƙaraso cikin gidan tana faɗin, ke kuwa Gaje, me ya dame kika zabga irin wannan tagumi haka? Gaje ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ta bawa, zauna ke dai, abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Ta bawa ta nemi guri ta zauna tana sauke kayan da ke kulle a kanta. Gaje ta ce, ta bawa, masifar cikin garin nan ta ishe ni wallahi. Tun ranar da Asiya ta sa kafa ta bar garin nan na rasa kwanciyar hankali. Babu dama na fita sai jama'ar gari su hau zagi na, har da masu jifa da faɗin wai na cuci marainiya, haƙƙinta sai ya kama ni. Tunda ta gudu yanzu ba a san inda take ba. Wallahi haka zaki ga yara na bi na suna jifa na haɗe da rera min waƙa. Kwata-kwata zaman fadar mai gari ta gagari mai saniya. Kullum yana gida ya zabga uban tagumi. Duk mun rasa me ke mana daɗi. Ga uwa uba babban abun kunyar da Asiya ta aikata kan Alhaji Bawa da ɗansa Ɗanladi. Duk jama'ar gari sun san saboda wannan abin da ta yi masa ne ya zama mahaukaci. Yau da lafiya gobe babu. Ɗanladi da sauran 'ya'yansa sun ɗauki alƙawarin in dai Asiya ta dawo sai sun ga bayanta, tunda ta yi sanadiyyar mahaifinsu ya zama mahaukaci. Kin ji halin da muke ciki ta bawa. Ɗanladi jiya ya zo gidan nan ya ce daga nan zuwa sati ɗaya idan ba mu nemo inda Asiya take ba to kuwa sai sun cinna mana wuta a gida. Kin ga kuwa dole hankali na ya tashi. Gashi duk sun kame saniyoyinmu sun ɗaure su. Yanzu haka abin da za mu ci ma babu a gidan nan. Tabawa ta ce, kai, wannan yarinya bata kyauta ba wallahi. Ja'ira mara mutunci. Ni da ina tausayinta, ashe shegiyar kanta ce, tunda har ta san inda za ta nakasa namiji. Kai ai duka a nan dama ai an ce dai ka nakasa mutum ne. Dole mutum ya zama kamar mahaukaci. Ke da kika mace ma ai za ta iya miki lahani ta wata sigar ta daban. Wataƙila yanzu ai ta zama 'yar gari. Dan ga irinsu nan muna gani a birni idan mun je ɗauko kaya. Haka za ki dinga ganin su suna yawo kan titi suna karuwanci. Ai wannan yarinyar ta cuci kanta wallahi. Da wannan rayuwa da ta zaɓa a kanta ai gwara zamanta gidan Alhaji Bawa ɗin ya fi mata alkhairi da ta shiga birni ta sana'ar iskanci. Gaje ta ce, ai 'yar na gada ce, dole ta yi, tunda ita ma uwarta ai sai da ta gama yawon iskanci na siyar da nono da man shanu a kasuwanni. Sannan shi mai saniya ya kwaso ya kawo gidansa. Kin ga duk abin da Asiya za ta yi yanzu sai dai mu ce uwarta ta gado. Tabawa ta ce, to yanzu ke wace shawara kika yanke wa kanki? Gaje ta ce, ni na ce da mai shanu mu shirya mu je can Falgore garin su ita Mariyar mu duba mu gani ko can Asiya ta nufa. Ya ce shi ba zai iya gane cikin ƙauyen ba don zuwansa biyu ƙauyen. Ko ɗaurin aurensa da Mariyar a nan garin aka yi, su kuma dangin nata shegu tsinannu tun bayan mutuwar Mariya ba su sake zuwa duba Asiyan ba har yau ɗin nan da nake miki magana a kai. Tabawa ta ce, babu shakka Gaje kuna cikin matsala da ke da mai saniya. Ina jajanta muku, Allah ya yi muku wannan ibtila'i. Kin gani birni zan tafi, dama kin san duk ƙarshen wata nake zuwa. To rashin kuɗin mota ya sa na kwana biyu ban je ba. Idan na je zan shiga kasuwar Rimi na samo tsummokara masu kyau. Ke zan fara kawowa ki zaɓa, don wannan karan har gidan da yayata Ladi take aikin aikatau zan je ko Allah ya sa na samo arziki a gidan. Gaje ta ce, ta ba wannan masifa ta sa na ji sha'awar binki birni wallahi. Dan ina fargabar ranar da su Ɗanladi za su zo su ƙona mana gida. Idan mun rasa mafita dole mu tattara namu ya namu mu gudu daga garin nan. Tabawa ta miƙe tana faɗin, ba za a yi haka ba Gaje. Yanzu kafin na tafi tasha bari na je gidan Alhaji Bawa wurin Hajara mahaifiyar Ɗanladi in rarrashe ta ta bashi haƙuri.
Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Gaje ta miƙe da sauri tana faɗin, yauwa ƙawar. Ke ce ƙawar rufin asiri, bari na ɗauko mayafi na mu je tare. Dan dama tuntuni nake so na je gidan, tsoro ya hana ni. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafi ta yafa, suka ɗauki hanyar gidan Alhaji Bawa. Tun daga sauran gidan suka soma jiyo hayaniya Alhaji Bawa. Sai ɗure-ɗuren ashar yake yi yana ɗaga muryarsa. Gaje ta ce, ta Bawa, anya ko zan iya shiga gidan nan? Da alama haukan ne ya motsa mai gidan. Kada na shiga na fito da rauni. Ta Bawa ta ce, ki dai daure mu shiga tare, babu abin da zai faru. Shahada suka yi suka kutsa kansu cikin gidan suna rabka sallama. Alhaji Bawa na zaune kan wata kujera ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Sai zazzagawa Hajara masifa yake yana faɗin ta tattara ya nata ya nata ya sake ta, ta bar masa gidansa. Yayin da ita kuma take cewa babu inda za ta je, zama daram kamar kujera take a gidan, dole a zauna da ita. Ya ce, aure zan yi kuma a ɗakin ki nake so na ajiye amaryata. Saboda haka wallahi ko kin fi ƙuda naci sai kin bar min gida. Hajara ta sa dariya tana tafa hannuwanta ta ce, lalle Alhaji, wato baka daddara ba kenan, zaka sake jajibo wa kanka wata wahalar ko? Ya ce, Hajara, na faɗa muku fa ba ku isa ku hana ni more ƙuruciyata ba. Da kuɗina da komai sai na auri yarinya shakaf wacce ta fi iskar yarinyar nan da ta so ta lahanta ni. To ita ba irin waccan ba ce. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu saboda na warke garau. Ya gwabce da wata mahaukaciyar dariya. Kan uban can, yarinyar nan Asiya ta so ta kassara min rayuwata. Billahi lazi, duk sanda ta dawo garin nan sai na kashe ta. Ya karasa maganar yana buga hannun kujerar da yake zaune. Gaje da ta bawa tsoro ya kama su don duk abin da ake faɗa dangane da haukan Alhaji Bawa ba su ɗauka shiriricewar ta kai haka ba. Daga shi sai gajeren wando a gidan, kuma a gaban yaransa yake wannan haukan. Suka yi sallama suna sunkuyar da kansu ƙasa, musamman Gaje da bata so ya shaida muryarta sai sunkuyar da kai take. Ta yi wuf ta faɗa rumfar Hajara. Ya ce, ku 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 dakata a nan, su waye ku da za ku shigo min gida babu notice? Tabawa ta ce, mu ne Alhaji, mun zo duba jikinka ne. Ya ce, don ubanku waye ya faɗa muku ba da lafiya? Ni lafiya ta lau, na fahimci jama'ar garin nan sun maida ni shashasha. Kowace munafuka sai ta lulluɓo mayafi ta ce ta zo duba ni. To na gaji, yanzu zan nuna muku ni lafiyayye ne. Sai kawai ya miƙe tsaye da sauri ya kansa yana ƙoƙarin cire gajeren wandon jikinsa. A guje su Gaji suka faɗa rumfar suna faɗin subhanallahi. Lanto da Hajara suka fito daga ɗakunan suna salati. Lokacin Alhaji Bawa ya shigo rumfar da sabulallen wando yana tsayawa, wanda ya tsaya iya gwiwarsa. Allah sarki, su ko su Gaje da ta Bawa duk sun diririce, sai ihu suke yi suna faɗin na mun shiga uku mun lalace. Ta yake, ku tsaya na nuna muku ni lafiyayye ne, ku kalle ni da kyau don ubanku, ku kalla ku gani ni ne ba ni da lafiya. Gaje da ta Bawa sai neman hanyar tserewa suke suna salati, yayin da Hajara da Lanto suka yi kan mijin nasu suna so su mayar masa da gajeren wandonsa, amma sai bige hannunsu yake yi. Kai tsaye inda Gaje take yake ƙoƙarin nufa. Gaje ta tsorata sosai da sosai, da gudu ta tunkuɗe ta Bawa ta yi waje a guje, ko takalmi ba ta ɗauka ba. Sai da ta nisa sosai ta samu ta zauna tana hutawa. Can ta hango ta Bawa ta yanko a guje, hannunta riƙe da ƙullin kayanta da ya soma kuncewa. Tana zuwa ta zube a gurin tana nishi. Gaje ta ce, wannan wace irin masifa ce ta Bawa? Da gaske dai Alhaji Bawa ya haukace. Ta Bawa ta ce, ga zahiri kin gani Gaje, wannan haukan na Alhaji Bawa mai lasisi ne wallahi. Da ya samu nasarar kama wata a cikin mu to da ban san abin da zai faru ba. Gaje ta sauri ta kalli hanyar ta ce, tashi mu tafi, dama tunda muka doso layin jikina ke bani wani abun zai faru. Ta Bawa ta gyara ɗaurin kayanta ta ɗora a kanta suka ɗauki hanya fakan-fakan suna yi suna wayayen bayansu da tunanin abin da ya faru. Yau ta kasance Lahadi, ranar hutu ce ga Profesa ga iyalinsa. Ranar hutu ce kuma ga ma'aikatansa. Yana zaune a falo cikin kayan shan iska, idanuwansa sakaye da farin gilashi. Hannunsa riƙe da jarida yana dubawa. Yana ɗan inda duba su Farhana da Asiya ke zaune suna karatu.
Momi ta sauko daga sama cikin kwalliya, tana sanye da jar atamfa jaba wacce aka yi mata ɗinkin zamani. Ya fito da ƙuruciyarta. Momi mace ce mai tsafta ga gayu, shi yasa kullum mijinta ke ƙara ƙaunar ta. Ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Yallaɓai, barka da hutawa." Ya kalle ta a natse ya ce, "Barka dai, dama so nake yi ki sauko mu yi wata magana." Ta ce, "To ga ni na sauko, ina jin ka." Profesa ya ajiye jaridar hannunsa ya maida hankalinsa kanta a nutse. Ya ce, "Shawara ne yanke kan yarinyar nan Asiyatu. Ina ganin zan nema mata makaranta ta soma zuwa. Mu ga abin da Allah zai yi nan gaba yarinyar nan. Mu ga abin da Allah zai yi nan gaba. Yarinyar nan tana bani tausayi ƙwarai. Kuma na amince sosai da abin da ta faɗa, shine dalilin da ya sanya na ji ina sha'awar tsayawa a kan lamuranta." Momi ta yi ajiyar zuciya tana kallon mijin nata. Ta ce, "Wallahi kamar ka shiga zuciyata, yallaɓai. Sako wannan da na yi dama da maganar a bakina. Sai ga shi ka riga ni furtawa. Yarinyar na da ƙwaƙwalwa sosai, tana burge ni. Daga zarar Farhana ta ɗora mata karatu za ta ɗauke a kanta. Yanzu ina mai tabbatar maka da cewa ko sakandare aka ajiye ta ba za ta sha wahala sosai ba." Profesa ya ce, "Ni ma ina hankalce da abin da suke yi ƙwarai. Na ji daɗi sosai da Farhana ke ba ta kulawa. Ke ma Allah ya saka miki da alkhairi domin kin cancanci yabo da godiya. Insha Allahu da kaina zan kai ta makarantar Kuntau. Za a yi mata interview. Za mu ga wane level ya kamata a ajiye ta." Momi ta ce, "Alhamdulillahi, na tabbata ba za ta ba mu kunya ba." Profesa ya kalli falon da suke karatun ya ce, "Farhana, ku zo nan ke da Asiyatu." Duka suka miƙe suka je suka zauna ƙasan kafet. Ya ce, "Farhana, Allah ya miki albarka. Abin da ya dace ɗan uwanki ya yi kenan, amma ke kike yi. Ina alfahari da ke, my daughter." Tana murmushi ta ce, "Na gode, Daddy." Ya ɗan shafa kanta ya ce, "Allah ya miki albarka." Momi ta amsa da amin. Asiya ya kalla da ke zaune kanta a ƙasa ya ce, "Asiyatu, zan kai ki makaranta, kina so?" Da sauri ta kalle shi fuskar ta cike da farin ciki da annashuwa. Ta ce, "I, ina so, Daddy." Ya ce, "Kin yi min alƙawarin idan kika kammala makaranta za ki faɗa min ina ne garinku?" Kanta ta ɗan ɗaga, gabanta na faɗuwa, kwata-kwata ta tsana a dinga tuna mata da garinsu. Ko sha'awar komawa ba ta yi. Profesa ya ci gaba da cewa, "Na ga kina da saurin fahimtar karatu. Insha Allahu zan kai ki makarantar da ƙwaƙwalwarki za ta sake buɗewa sosai. Fanni biyu za ki zauna, boko da Arabic. Ina so ki iya karatun Ƙur'ani da sauran littattafai. Duk da na ga Farhana na koya miki. Na san idan kika shiga makaranta ba za ki sha wahala sosai ba." Ta ji wani irin farin ciki ta ce, "Na gode, Daddy. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Babu shakka kamar yadda ka faɗa cewar za ka zama uwa da ubana, haka ne Daddy, gashi kana yi min abin da iyaye ke yi wa 'ya'yansu. Ba ni da abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara maka lafiya." Profesa da Momi da ita Farhana sun ji daɗi sosai da addu'ar Asiya ta yi. Ya ce, "Kada ki damu, kin ji ko? Idan kin dawo daga makaranta duk abin da ya shige miki duhu ki tambayi Farhana ko mominku. Idan ina gida irin wannan rana ki tambaye ni, insha Allahu zan ganar da ke abin da na sani." Ta ce, "To shikenan Daddy, na gode." Ladidi mai aiki ce ta fito daga wata ƙofa mai murfi biyu, da alama kicin ne a wajen. A nutse cikin ladabi ta ƙaraso gurinsu. Zubewa ta gaban Profesa tana gaishe shi. Ya amsa da kulawa yana ƙoƙarin miƙewa ya bar gurin. Ladidi ta gaishe da Momi a nutse ta ce, "Na ce yau me za a girka ne a gidan? Na ga yallaɓai na gida." Momi ta ce, "Sai mu za ki tuƙa masa da miyar agusi, mu kuma ki yi mana jollof ɗin makaroni da dankali." Ladidi ta miƙe a hanzarce ta ce, "To uwar ɗakina, insha Allah yanzu zan kammala komai." Kicin ta nufa da sauri. Asiya ta ɗauke kanta daga kallon Ladidi, tunani take yi kamar ta san fuskarta, amma kuma ta kasa tuna ina ta santa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.